Maza. Wani lokacin kuma har a kai kusan asuba, sannan a dawo kuma a kwanta bacci, sai gari ya waye sai a yi sallah asuba. To hakan shine daidai ko kuwa yaya malam zai ce akan wannan?
To shi abin da ake buƙata shine ka san matsayin ma'aunin ibadu. Ko ce ibada tana da nata ma'aunin, tana da daraja. Mai daraja 100 da mai daraja 10 ba ɗaya suke ba. Farko abin da ake so mutum ya fara sani shine farilla. Sallan nan guda biyar farilla ce, azumin nan na Ramadan farilla ne, wayannan su ake kulawa. Shi yasa ga Annabi alaihi ce mace in ta yi aure iya wannan kurin aka bar mata, idza sallar khamsaha, in ta sallaci biyar shine haƙƙinta. Amma in ya wuce wannan sai mijinta ya yarda. Sannan wa samar shaharaha, ta azumci watanta shi ma Ramadan, duk azumin da za ta yi banda Ramadan sai da yadda sa, in bai yarda ba za ta yi ba. Ko na Ramadan ne in ta sha da larura, in ta zo ramawa, in ya ce ta bari sai ta bari, sai in dai sha'aban ya ƙure, adadin kwanakin da yake kanta shine adadin kwanakin azumi, shine adadin kwanakin sha'aban, to ne ba za ta yi masa biyayya ba. To wannan kenan dangane da wayannan abubuwan na ita abin nan na tahajjud. To abin da ake so masu tahajjud su lura, tahajjud nafila ce, sallar asuba farilla ce. To kar a bawa nafila kulawa mai ƙarfi wadda za a je a raja'a, a tafi a je a yi ta yi, kuma a makara, a zo kuma a kwanta sai rana ta fito sannan za a dinga sallar farilla. Ya kamata a kula da wannan. Amma a je a yi, in an gama a kuma saurara har a samu a yi sallar asuba, sannan in kwantawa za a sai a kwanta. Sannan a kiyaye ladabi na shari'a wajen fita, musamman fitar mata. Ba za a bar ta zama fita ci barkatai ba, kar a bar ta zama samartaka da 'yan matanci a irin wannan tafiyar da ake. Shi ma itikafi haka, dan Allah ake. Mutum zai tafi itikafi ya tafi da shimfiɗa da kuma da fulo da kuma katifa ba, ya tafi da rediyo, ya tafi da waya yana ta yi, ina mai itikafi kuma. Daman rara ita ce mai cutar ɗan adam. Duk inda rara take surplus cuta ce da ita. Rarar bacci za ta cuce ka, shi yasa aka shar'anta ƙiyamul laili. Rarar abinci za ta cuce ka, shi yasa aka shar'anta Ramadan a cikin wata 12 ka ɗau ɗaya ba ka cin abinci don a rage wannan surplus ɗin rarar. Sannan magana ita ma rararta tana da illa, shi yasa aka ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Huɗarka da jama'a da shiga da fita, ita ma rararta za ta cuce ka, sai aka shar'anta yin itikafi. In ka je ka zauna ka yi itikafi na wannan kwanakin, to za ka yi maganin wannan rara ɗin, cutar za ta yi maka an gama da ita. Saboda haka amma ya tafi yana itikafi kuma yana wayoyinsa, yana maganganunsa, yana cinike-cinikensa, yana duk abin da kwanta ya dinga bacci kamar na kasa, ya yi shimfiɗa kamar a ɗakinsa. To na ba haka ake so ba. So ake iya ƙoƙarinsa ya inganta tsakaninsa da Allah, kuma ya tunanin itikafi na gaba, cewa ya yi wannan saboda ya masa maganin kewa, dan akwai kewa tana tsaye. Dan ko yau ko gobe kowanne mutum kabarinsa sai ya gaya masa, ni gidan kewa ne, ni gidan kaɗaitaka ne, ni gidan duhu ne, ni gidan gumi ne, ni gidan kunami ne, ni gidan macizai ne, sai wanda Allah ya kai hattara. To sai mutum ya kula saboda wannan. Wadda wanda aka ajiye gawarsa bakin kabari, kafin a gama gyara za ga gurin tas, sai kabarin ya ga masa masu kashi ne ba za su ji ba. Zai ce musu kaga tas nake, in ka samu na ba kai ka zuba. Duk wanda sai an masa wannan. To saboda haka mutum je itikafi sai ya kiyaye, ya zama yayi abin da zai zama in ya zo mutuwa ba zai samu matsala ba, in ya je lahira ba zai samu wani abu. Dan maganin wannan aka shar'anta. Kai je ya kuma yana cikin son zuciya, ba haka ake so ba. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. To algata wannan dangane da ƙarshen Ramadan idan ya zo akwai ibada da ake ta zakka fidda kai. To ita ya take kuma ya ake bayar da ita?
To kafin a zo zakka fidda kai ayi, a musulunci idan Ramadan ya taho ƙarshe, goman ƙarshen nan ta taho aka samu kamar 25, akwai istighfari da ake yi ai. Umar ɗan Abdulaziz lokacin yana khalifa, ai sakula ake rubuta ta gwamnati a aika duk ƙasashe cewa a ruɗe da yin istighfari. Shine sinadari, wataƙila wannan istighfarin zai sa Allah ya saurari al'umma ya karɓi azumin. To.
To wannan ake. To daga nan za a ci gaba da addu'a har tsawon wata 6 akan Allah ya karɓi azumin. Wata 6 ake ana roƙon Allah ya kai mu azumi ya samu dace. In ya wuce kuma za a yi wata 6 ana roƙonsa ya karɓi abin da aka yi, domin in aka yi asara an yi asara ba ta da kwatankwaci. To tun daga kusan 25 ga wata ake yin istighfari, sakula ake ta gwamnati aika ko ina, birni da ƙauye, a yi ruɗe a ta istighfari ba lissafi, saboda ko azumin ya wuce. To wannan ake. To sai kuma zakafin da kai, ita kuma Annabi alaihi ya shar'anta ta ita ma a wani shekara ta biyu. Ita kuma da mudunnabi ake yi, wanda ake aunawa. Kowane mutum ɗaya mudunnabi 4 ake fitar masa da irin abincin da mutanen ƙasar suke ci. Kamar mu a nan kaga da gero da dawa da masara da wake da shinkafa da alkama har da acca da iburu, duk ana amfani da su a bayar. Wa'yansu ƙasashen kuma sun dogara da dabino ne, suna cin dabino, ana iya ba da zakafin da kai dabino. Waɗansu ciku, wanda suke cin ciku da daƙashi su ma sai su ba da shi. Amma mu nan da gero da dawa da wake da shinkafa da masara su ake bara. Kowane mudunnabi 4 shine zakafin da kai mutum ɗaya, shine sa'i guda ana fitarwa. Ya to shi kuma alar ru'usa ake, akan rawuka aka ɗora ta ita, ba kamar ta kuɗi ba ce da aka ɗora ta akan nisabi. Ita da mace da namiji da yaro da babba duk gaba ɗaya sai an musu. Mai gida shi zai ɗauki nauyin iyalinsa gaba ɗaya da 'ya'yansa, da kuma in yana da mahaifa wanda ba su da ƙarfi duk shi zai ɗau nauyin su ya musu. Wannan shi ake. Kuma ana iya fidda ita kafin kwana 3 da shi watan ya ƙare. In mutum ya fitar shi kenan sai ya bayar. Kuma ba a fiye son ka ɗau kuɗi ka bayar ba. Abincin da shari'a ta ce shi ake. In ka ga ka ba da kuɗi to babu abincin, don shi wucin gadi ne. Ba a ba da wucin gadi in akwai abu na asali, wannan ake yi. Sannan kuma in ka ba da zakafin da kai ka ba da ita kaɗai. Magana ka haɗa masa da kuɗin cefane ba ta taso ba. In kai haka zakafin da kanka za ta rushe, don ba a shar'anta maka wannan ba. Ka ba shi iya abin da shari'a ta ce a yi. Bayan ka ba shi iya abin da shari'a ta ce a yi, in kana so ka ba shi na cefane da wani abu kuma sai ka je daban, ba a haɗe da zakafin da kai ba, ka ce ga wannan ka yi harka gida, ka yi kaza kaza, isa na baka. To wannan shi ake. Amma ita da kan iya wannan kawai ake yi. Ya rage kwana 3 ana yi, in ba a yi ba har zuwa ranar idi, amma a yi ƙoƙari a fidda ita kafin a tafi idi. Idan aka tafi idi aka dawo ana da iko aka bari sai an da ta zama sadaka daga cikin sauran sadakoki kuma. To wannan abin da ake kiyawa da shi kenan. Wanda ba shi da shi kuma in yana da maranta sai ya ranto ya biya. Wanda kuma ba shi da maranta sai haƙura, nan da Allah ya hore masa sai ya biya. Shi kenan.
Allah ya saka da alkhairi. To algatu wannan dangane da zakafin da kai ɗin, mutum an ce ba a ba da kuɗi, to ana iya rabawa ɗin ya ba da wani adadi na abinci, wani adadi na kuɗin, amma dai ƙimarsa ya kai wannan ɗin ko kuwa?
Ai abin da na ce maka, idan annabi ya shar'anta ba alaihi ya ce ba za a yi ba, ka ajiye shi kai na ra'ayi sai in ba wannan. Ba za ka ba da wani abu ba abincin ba sai in babu ko ta rura ta shigo. Amma haka kurin dan ka fili mutum ya ajiye ga abincin ya ibarwa ya ɗauki wani ibar, ba haka ake ba a shar'anci. Kamar ramuwa azumi ne, shi ma idan za a yi ko mutuwa mutum ya yi, yan uwansa suna rama masa azumi kuma ana ciyarwa, amma ba za a ciyar ba sai in ba mai iya rama azumin. Asalin ake in babu ne ake yin wannan, haka ake kulawa.
Allah ya saka da alkhairi. To algatu malam, dangane da mara lafiya wanda ba zai iya azumi ba ko tsufa, aka ce ya ciyar. To idan zai ciyar ɗin, dafaffen abinci zai bayar ko ko ɗanyen zai dinga ba wa mutane, kuma ya miƙidarin sa yake?
Shi wanda zai ciyar saboda rashin lafiya, rashin lafiyar da aka rasa kanta, aka rasa magani, ba wacce ake magani kuma ana jin za a warke ba, sai wadda ana jin ba za a warke ita ake ciyarwa. Shi ko mudunnabi ake bayarwa. Wannan mudunnabin shi za a ɗauka a bayar akan kowane azumi, shi kenan. Haka tsoho shi ma ba zai iya azumin ba, amma aka lura da lokatan shekara, lokacin tsilin damuna In zai iya to a lokacin sai ya yi. In Ramadan ya zo ba lokacin da sai ya haƙura. Fa'iddatu min ayyamin ukhar. Idan damuna ta zo to sai ya yi. In ba zai yi tsallin damuna, in ana muku-mukun sanyi zai iya yi, to sai a wannan lokacin. To in kuma har ya mungiye, ya ruɗe, in ya ga bawalinsa ya dinga cewa ga maciji nan, to ba zai ciyar ba, ba zai azumi ba, shi kenan. In ya riga ya ruɗe, ciyarwa ma ta don takalifin ya sauka. To wannan haka ake yi.
Ko ba a dafa ba ɗanye za a bayar.
Na'am. A wannan ya auna abin da ake ɗan auna mana. In ya auna, in ya ga dafa zai yi dafa, amma abin da aka fi so mutane an annaba sun tsanta abu ka tsaya iya nan, kar ka dinga matsantawa.
Allah ya saka.
Ka ɗauki abu ka ba su, domin in ka ce dafa za a yi wani lokacin, ai dafaffen baya kaiwa abin da ake so. Yanzu in ka je ka ɗauki sa'i ɗaya na shinkafa ka dafa, in aka juye ta a kwanuka za ka ga da yawa. Za ka ga da yawa. To amma ko sai ga wataƙila wadda aka dafa ka ɗauka ka bayar ba za ta kai rabin sa, ba za ta kai rabin mudun nabin ba. Wannan ɗin za ka bayar, ka fidda abin da shari'a ta ce gwargwadon da za ka bayar ka bayar. In ka bayar, in zo ka sake ka dafa ɗin, dafa. Kuma wannan kai da Allah. In Allah ya sa hakan ya yarda shi kenan, kuma wani abu ya biyo ba shi kenan. Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wato algata malam, akwai wata matsala da takan ɗan ja hankali dangane da mata mai shayarwa ko mai ciki dangane da azumi. In shayarwa take aka ce in ta sha azumi ga ya dai abin yake dai a shari'ance.
To ita mace mai ciki, idan likita ya ce mata in ta ci gaba da azumi ɗanta zai cutu, to za ta bar azumi. In ta haihu ta wartsake sai ta rama. Abin da ake kenan. To a nan ne malamai suka rabu biyu, cewa in maslahar ɗanta ce, in ta rama azumin ko sai ta ciyar. Ta rama azumi in 10 ta sha, za ta rama 10 kuma ta ba da mudunnabi 10. Saboda ba don maslaha ta sha azumin ba, don ta wani ce. Waɗansu malaman suka ce ba sai ta bayar ba, saboda maslahar ɗanta ta ce, inda zai samu lahani ya mutu ita ma ta iya mutuwa, ba sai ta ciyar ba. Amma idan ita ce a kan kanta za ta cutu, to ta bar azumin. To ita in ta tashi rama kawai za ta yi babu ciyarwa. Rama kawai azumin za ta yi babu ciyarwa, duk da shari'a ce mai sarƙaƙiya. Ka san lafazin shari'a wato kamar zaurance yake. Da shari'a ta bature ta musulunci za ga duk a sarƙe maganganunsu, ba kowane mutum ne ke iya ganewa ba. In mutum ya karanta je tuɗi imu, ƙarshe sai ba da fatawa kawai in ta sha azumin ba sai ta rama ba ta ciyar. In sun ce tuɗi imu, ana nufin za ta rama azumin kuma za ta ciyar. In an ce la tuɗi imu, za ta yi azumi ba kuma tare da za ta ciyar ba ne. To shi ne wannan ake kulawa. In tana shayar da ɗanta shi ma ta haƙura saboda maslahar yaron, to za ta yi azumin ɗanta ya wuce za ta rama, ɗanta ya ƙwari, to kuma sai ta ciyar. Ko wani azumi ɗaya ta ba da mudunnabi ɗaya. Eh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Algata malam, dangane da sallar Idi, bikin sallah, me malam zai ce dangane da wani a shari'a?
To ita idi ai shari'a ce. Ita idi da safe ake fita wani fili, a je da hantsi, tashin hantsi, a yi sallah raka'a biyu. Liman zai sallah raka'a biyu, karatu a fili, Fatiha da sura. In ya idar kuma a saurara ya huɗuba, ya tunasar da mutane, ya ja hankalinsu akan musulunci, ya kwaɗaitar da su, ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan dai ƙa'idojin musulunci. To shi kenan an gama sai ce kwa je kuma a yi nishaɗi, yawmu akalin wa shurbin. Ranar ci da sha ne, ranar annashuwa ce ran nan. An hana yin azumi ma a ciki, haramun ne. Kowa ya kwalliya ya ado a gaggaisa da 'yan uwa, shi kenan. Amma cakuɗi da maza da mata wannan in an yi azumin ya zama al'ada ba kuma ibada ba. Duk wani abu na shegantaka da koyon shaye-shaye da za a tafi a je a yi ta shaye-shaye, a je a dinga samartaka da 'yan matanci, a je cika can, a cika can, a cika can, to wani ya tashi daga kuma azumin Ramadan wanda a mazauninsa na ibada ya komo al'ada kuma. Dan bai canja mutum ba, bai sa shi kan komai ba. Duk abin da ka koya a Ramadan na ɗa'a, riƙe bakinka, bin Allah da jajircewa da zage dantse da alheri da rangwame da yin afuwa da haƙuri, to so ake kafin Ramadan ya ƙare ya zama jiki a gurinka.
In Ramadan ya wuce, za ka ci gaba da rayuwa akan wannan abin da ake buƙata kenan. Amma Ramadan ya ƙare ko mutum ya koma yana wani abu, bai kyauta ba. Dan daman tun daga abin ranar tana gari na wayewa, masu itikafi kaga daga nan za su wuce filin idi. Sannan mala'iku za su dinga cewa ku zo ku yi kallon alfarma. Wanda ya isa ya zauna muku isarsa shine Allah subhanahu wata'ala. Za a fito ana ta kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar. Tun daga ran da aka ce an ga wata ake so a yi ta kabarbari, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasiran, wa subhanallahi bukuratan wa asila. Haka za a je idin, haka za a ci gaba da yi, ko ba a nafila a filin idi. Dan ita ma nafila ce, in ka je zama za ka yi kabarbari, za ka yi ta yi, haliman ya zo a yi sallah. In an idar da sallah ko ba za a tafi ba, za a saurara a dakata liman ya huɗu ba, ita ce sunna ta Annabi alaihi salam. In an gama kuma kowa sai tafi a ci abincin da za a ci, a sha sa, a sa a kwalliya, a gaggaisa da yan uwa, shi kenan. Wannan abin da ake nama ma sha'a da son zuciya, to nan ba a kansa ake ba a shari'a.
Allah ya saka da alkhairi. To algata malam, dangane da sittun min Shawwal, azumi shida da ake a cikin Shawwal, wasu suna ganin cewa idan ma mutum bai yi ba kamar ma Ramadan din nasa a rataye yake. To
Wannan ai wuce gona da iri ne, ai guluwi ne a addini, wannan ba haka ba ne. Sunna ce, yana cikin azunzuma da aka tsara a shari'a. Kaga azumin uku, azumi uku a kowane wata a shari'a ce ta tsara shi. Annabi yana yin sa alaihi salam. Azumin Litinin da Alhamis shi ma shari'a ce ta tsara. Azumin Ashura kuma ake son a ƙara da na Tasu'a, shi ma shari'a ce. Azumin Arafat shi ma shari'a ne. Na 8 ga watan Zulhijja kafin Arafa, shi ma an ka azumce shi, shi ma shari'a ce. To wayannan su ne azunzuma da kuma sittu min Shawwal. Yana cikin dukkan nafulfulin azumi. Ba shi da alaƙa da cewa in baka yi shi ba Ramadan ɗinka yana rataye, ba daidai ba ne wannan. Guluwi zai zama addini, ba a buƙatar irin wannan. Kawai dai mutum ya samu dama ya yi. In bai samu dama ba yana da larura, shi kenan bayan Shawwal ɗin ma sai ya iya yin kayansa. Dama sittin kuma lissafi Annabi alaihi kamar annama sama dahara. In kai goman a kai shidan a wa'yansu a wani watan, shi ma haka za a yi maka. Shi kenan. Ɗan cewa mutum bai yi a ciki ba ana ganin azuminsa da wani ƙaiƙayi ba daidai ba ne wannan.
Allah ya saka da Amin, amin.
Allah ya sa mu dace.
Sannan ko akwai wani saƙo da malam zai faɗa ko wani abu? Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam warahmatullah. To ni saƙo dai dangane da al'ummar musulmi, abin da nake ba mu shawara ko saƙona da nasihata ita ce mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala sirran wa alaniyatan, a fai da ɓoye, mu ji tsoron Allah. Masu mulkinmu da 'yan siyasanmu da 'yan kasuwarmu da mazanmu da matanmu da masu gida su kiyaye iyalinsu, su kula da su saboda Allah. Su kuma mata na gida su ma su kiyaye haƙƙin mazajensu, su kiyaye haƙƙin 'ya'yansu. 'Ya'ya su kiyaye haƙƙin iyaye wajen ba su haƙƙinsu, wajen biyayya da jin magana da kuma sa su a cikin abu in za su yi. Ina jan hankalinmu akan lallai mu kula da wannan, sannan duk ibada da za mu yi mu dinga yin ta a mazaunin ibadar bankwana domin ta zama ingantacciya, mu dinga jin daga ita Allah ba zai sake samu wata damar ba don mu samu mu inganta ta, to sai mu ci ribar abin da muka saka a gaba. Shi yasa Annabi sai sa sahabi ce kai sallah sallah mai bankwana. Da ya zo hajjin bankwana nan ma ya nuna musu daga wannan shekarar ba za a haɗu ba, don su mai da hankali su karɓi duk abin da ya zo da shi alaihi salam. An fi mai da hankali a wannan. To wannan shi nake jan hankalinmu a kai. Allah ya taimake mu, Allah ya kai mu Ramadan da alheri. Kuma na ƙara jan hankalinmu akan mu ta addu'a a wannan ƙasa tamu. Allah ya shiga cikin al'amuranmu. Kuma duk addu'a da za mu yi ta neman tsari ta zama ita ce tafi yawa. Allah ya mana maganin musifu da rashin lafiya da abubuwa iri-iri da ake fama da su, da kuma kangarewa ta 'ya'ya, da kuma dukkan wani abu da ake shirya wa musulmi wanda za su iya faɗa rami su cutu. Allah ya mana magani. Sannan duk ƙasashe na musulmi su ma mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin al'amuran musulmi da gyara 'ya'yan musulmi. Mu roƙi Allah ya zama ya karɓi ayyukanmu kuma Allah ya gafarta mana. A ƙarshe ina roƙon Ubangiji cewa Allah muna roƙonka Ka daka ta tamu, kuma Allah kar ka daka ta tamu. Allah.